Jakadan Faransa da gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar suka umarce shi da ya fice daga ƙasar ya yi magana game da matsanancin tashin hankali da haɗarin da ya fuskanta a lokacin da yake tsare a ofishin jakadancinsa na tsawon makonni. Sylvain Itté, wanda yanzu ya koma birnin Paris, ya shaida wa gidan talabijin na Faransa cewa juyin mulkin da aka yi a watan Yuli ya haifar da abin da ya kira babban rikici da wato da ke cike da asara. Ya bayyana juyin mulkin a matsayin wani al'amari na cikin gida da ya shafi shugaban da ya ƙudiri aniyar yaƙi da cin hanci da rashawa da manyan hafsoshin sojin ƙasar da wato da suke ganin ya kamata lamura su ci gaba da kasancewa yadda aka saba. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Raliya Zubairu da ta karanto mana labaran duniya. Tuma da yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Kuma kamar da watakil wasu suka ji a labaran duniya, wani harin kunar bakin wake a Pakistan ya yi sanadin mutuwar mutane fiye da 50 tare da raunata wasu da dama a kudu maso yammacin lardin Balochistan. Lamarin ya faru ne a wato a kusa da masallaci inda mutane suka taru don gudanar da bikin Maulidi. 'Yan sanda sun ce ɗaya daga cikin manyan jami'an su da ya yi ƙoƙarin daƙile harin ma na daga cikin waɗanda suka mutum. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Ɗaruruwan mutane ne suka yi ruguguwa zuwa wajen taimakawa waɗanda harin bam ɗin ya ritsa da su, a yayin da ake iya ganin yadda tufafinsu suka yi jina-jina. Daga bisani an samu wata fashewar daban a wani masallaci a cikin yankin gidajen 'yan sanda a lardin Khyber Pakhtunkhwa da ke arewa mai nisa. Rahotanni sun ce rufin saman ya rufta tare da jikkata mutane a yayin da baraguzan ginin suka binne wasu. Har yanzu ba a san yawan adadin waɗanda harin cikin masallacin a Hangu ya ritsa da su ba, amma 'yan sanda sun ce akwai yiwuwar mutane da yawa na makale a ƙarƙashin baraguzan bayan da rufin ya rufta. Masallacin ɓangare ne na harabar gidajen 'yan sandan da ke ɗaukar mutane 40 zuwa 50, kamar yadda 'yan sandan yankin suka shaidawa BBC. Balochistan lardi mafi girma ne a ƙasar ta Pakistan da ya iyaka da ƙasashen Afghanistan da Iran, kuma yana shan shaida hare-haren mayaka masu gwagwarmaya da makamai da suka hada da ƙungiyar mayaƙan Tehreek-e-Taliban Pakistan TTP ko kuma Pakistani Taliban da kuma ƙungiyar mayaka masu da'awar kafa ƙasar musulunci. Amma kuma ƙungiyar ta TTP ta musanta hannu akan harin bom ɗin na ranar Juma'a, tana mai cewa a wata sanarwa irin wannan hari ya saba manufofi da aƙidar su. A baya cikin wannan watan mutane akalla 11 ne da suka hada da wani fitaccen malamin addinin musulunci suka samu raunuka a wata fashewa da ta faru a gundumar. A watan Yuli ne kuma mutane fiye da 40 suka rasa rayukansu a wani harin kunar bakin wake a lardin arewa maso yammacin Khyber Pakhtunkhwa a wani taron jam'iyyar siyasa na addini.
A gaida Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda masana harkar shari'a ke ci gaba da fashin baki dangane da yadda aka samu rudu kan hukuncin kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen watan Maris na 2023 a jihar Kaduna. A jiya ne dai kotun ta yanke hukunci inda kuma dukkanin lauyoyin ɓangaren jam'iyyar APC mai mulki da PDP mai adawa suka yi ikirarin samun nasara a shari'ar. To shin ko yaya aka yi aka shiga wannan rudu? Tambayar kenan da Usman Mujibir ya yi wa Barista Bulama Bukarti, wani lauya ɗan Najeriya mazaunin Birtaniya.
To a gaskiya an samu rudani ne daga ɓangaren lauyoyin da suka wakilci ɓangarorin makarayan. Domin hukuncin nan babu wani alamar rudani a cikin shi ga wanda ya san dokar shari'a. Abin da ya faru shine bayan an shigar da karan nan, wato su ɓangaren gwamna Uba Sani sai suka soki da'awar da shi Isa Ashiru ya shigar. Kuma cikin soke-soke guda uku da suka yi, a na ƙarshe kotu sai ta yadda da sukan da suka yi cewa akwai wata ka'ida ta doka da ba a cika ba a cikin da'awar. Saboda haka sai kotu ta ce ta kori ƙarar. Amma a ka'idar shari'ar mu, ko da an kori ƙara, idan ya kasance kotun ƙasa ce ta kori ƙara, za a iya ɗaukaka ƙara. So saboda a sauƙaƙewa masu alƙalan ɗaukaka ƙara, ana buƙata ko da alƙalin ƙasa ya kori ƙara, ya kuma to shiga cikin shari'ar ya faɗi ra'ayin shi akan shari'ar. Ta yadda idan aka ɗaukaka ƙara, idan kotun alƙalan ɗaukaka ƙara suka fahimci cewa akwai kuskure a korar da aka yi wa da'awa a farko, to za su shiga cikin shari'ar su tabbatar da ita ko kuma su wato su yi watsi da shari'ar asalin hukuncin da aka yi. Idan ka kula ko a shari'ar nan da aka gama a Kano kwanan nan, ai kotun zaɓen jihar Kano ɗin ta tabbatar da cewa jam'iyyar APC ba ta da 'yancin sukar Abba Gida Gida ko kuma Abba Kabir Yusuf cewa ko shi ɗan jam'iyyar NNPP ne ko ba ɗan jam'iyyar ba. Suka ce wannan magana ce ta cikin gida a jam'iyyar NNPP.
Saboda haka jam'iyyar APC ba su da ikon sukan wannan magana. Sai kotu ta kori da'awar jam'iyyar APC akan wannan maganar. Amma duk da ta kori da'awar akan ko shi Abba Kabir Yusuf dan jam'iyyar NNPP ne ko ba dan jam'iyyar ba, sai kotun kuma ta ce amma duk da haka bari ta shiga ciki ta ga dan jam'iyyar ne ko ba dan jam'iyyar ba. Kuma daga ƙarshe ta tabbatar da cewa ba dan jam'iyyar ba ne. Amma wannan hukunci da ta yi ba shi da wata makama a doka saboda babu hurumi, sai dai an je sama ne idan kotu ta ce kotun ƙasa tana da hurumi ta saurari wannan maganar, to a nan ne za ta iya tabbatar da wannan hukuncin. Kaga babu rikitarwa a cikin maganar, to amma tunda lauyoyin ɓangarorin da suka fita ba su faɗa wa 'yan jarida ko kuma waɗanda suke wakilta wato fassarar doka akan abin da ya faru ba, sai aka samu wannan rudani.
Kamar su fahimta ba ne ko kuwa dai irin abin nan ne na irin kifaɗi?
Ga gaskiya ba lauyan da zai ce bai fahimci wannan ba, in kuma da lauyan da zai ce ya je kotu an karanta irin wannan hukuncin a gaban shi kuma bai fahimta ba, to ba lauya ba ne, daga yau ya cire hular lauya.
Kamar akwai wani hukunci haka da kuke ake zartarwa irin kamar lauyoyi waɗanda suka yi irin wannan kifaɗin haka?
A gaskiya yadda wannan abu ya kawo rudani, idan har aka gabatar da koke akan shi wannan lauyan a gaban kotun da'ar lauyoyi wadda ake kira Legal Practitioners Disciplinary Committee, lalle lalle ina da kyakkyawan zaton cewa za a iya hukunta shi akan wannan rudani, ko kuma su lauyoyin za a iya hukunta su akan wannan rudani da suka kawo.
To akwai masu ganin cewar ruɗanin ya faru ne sakamakon hana 'yan jarida shiga su shaida wannan wato hukunci da aka yi. Me za ka ce?
Akwai matsalar cewa wato babu 'yan jaridu a kotun, in kuma an ba ma 'yan jarida dama ma sun shiga, wato za ka ga cewa yawancin 'yan jaridan da ke rahoton kotu a Najeriya su ba lauyoyi ba ne. Idan ka kula ko ku BBC a nan London, yawancin waɗanda suke rahoto daga kotu lauyoyi ne, waɗanda suke rahoto daga asibiti likitoci ne, don waɗannan ɓangarori ne wanda in mutum bai kware ba ko da an yi turancin a gaban shi ba lalle ya fahimta ba. To kuma kaga in ya zama baka bar 'yan jarida sun shiga ba, ko kuma wasu 'yan jarida sun shiga amma ba lauyoyi ba ne, to ba lalle a fahimci abin ba. Ina ga wannan kuma ya taimaka wajen ƙaruwar rudanin.
To misali kamar su alƙalan da suka yi wannan shari'a, dama akan sami yanayin da wasu za su goyi bayan wani hukunci, wasu kuma su ce a'a?
Kwarai da gaske akan samu wannan yanayi. Idan ya kasance kotu tana da alkali sama da ɗaya, wannan sanannen abu ne a shari'a, an yi shari'u wato malala gashin tinkiya a Najeriya ma mai irin wannan. Shi yasa a ka'idar doka ake sa su wutiri, ko dai su zama uku, ko su zama biyar, ko su zama bakwai. Kuma ka'idar doka kowannen su dole sai ya ɗau matsaya a cikin shari'ar. Kaga kenan idan wuturi ne su kuma kowa ya ɗau matsaya, to dole sai wani ɓangare ya yi rinjaye. To wanda ya fi rinjaye a doka shi ake kira lead judgment, wato hukuncin kotu. Sai kuma akwai abin da muke kira dissenting judgment, wato.
A lokacin da yake zantawa da manema labarai bayan wani taro da suka yi a Abuja, shugaban ƙungiyar Kulen Allah na ƙasa Muhammad Bello Khalil ya ce ƙungiyoyin suna ganin kafa wannan ma'aikata zai taimaka wajen daƙile ayyukan ta'addanci da rashin jituwa da ya ƙici ya cinyewa a tsakanin manoma da makiyaya.
Wato ita gwamnatin kanta ta ƙasa a kasafinta ma dama mu ta mai da mu 'ya'yan bora. Idan aka yi kasafi sai ki ga an wayi gari duka ɓangaren sayan traktoci da kayayyakin noma daban-daban a nan aka fi kashe kuɗin. Sai ki ga a cikin kashi 100 ɓangaren kiwo ba zai wuce kashi 10 ko 15 ba, kuma shi ma wannan kashi 10 ko 15 ɗin ba a aiwatar da shi, suna ne dai kawai an tanade shi amma a aiwace babu shi. Wannan shi yasa muke gani, amma matuƙar akwai ma'aikata mai zaman kanta wadda za ta kula da harkar kiwo din, muna ganin dole kasafin da aka bata din idan an zuba ido ita sabuwar ma'aikatar kanta din sai ta tsaya ta yi abin da ya kamata.
To sai dai wani Bafulatani kuma mai nazari a al'amuran yau da kullum, Janar Garus Gololo, ya ce lalle wannan kira ya yi masa daɗi, amma akwai wani abin dubawa a lamarin.
An yi wannan livestock ɗin yana da kyau sosai, zai taimaki Fulani, za su samu maganin shanunsu, za su samu wajen da za su yi kiwo, za su samu za a yi wannan ranches ɗin wajen da shanunsu za su dinga sha ruwa su yi kiwo, kuma a taimaka musu yanda ake taimaka manoma da taki da abun da suke. Amma waye za a ɗauka daga ciwon na ƙungiyoyin daga wajen su za su fara faɗa? Abun da ni na gani kenan, amma dai yana da kyau sosai. To amma in an yi creating wannan ministry din, to sai dai a ɗauka wani daban, ba wanda yake da wata ƙungiya ba, sai a ɗauka wani Fulani daban wanda ba wannan member ba, wanda ya karanta.